Jinginar da tashar jiragen sama ta Malam Aminu Kano da ke birnin Kano a arewa maso yammacin Najeriya ta bar baya da ƙura ne, bayan wani bincike da Sanata Kawu Sumaila na jam'iyyar NNPP a Majalisar Dattawan Najeriya ya gabatar, inda ya ce ya gano yadda a ƙarshen kwanakin mulkin tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari aka ba da jinginar tashar jiragen saman akan dala miliyan 1.5 na tsawon shekaru 30. Bayan ko bayanai sun nuna cewa tana samar da dala miliyan 97 a kowace shekara. Sanata Kawu Sumaila ya yi man ƙarin haske akan abin da ya bankaɗo da ya ɗaga masa hankali.
Da farko, ita gwamnati ko kuma shi minista ya faɗa a wannan lokacin cewa sun ranci kuɗi miliyan 97 wajen gyarawa ko kuma dukkanin abubuwan da ya kamata a ce an yi a wannan airport ɗin. Kuɗin shigar da gwamnati take iya samu ya kai dala miliyan 97. An ce a kawo dala miliyan 1.5, an jinginar shekara 30. Kuma gurin nan an yi gyare-gyare, kuɗin nan rantowa aka yi aka yi. Uwa uba, in aka bari ita da na Abuja ɗin aka yi irin wannan jinginar, yawan ma'aikatan da za a rasa sun yi yawa.
An dai sha ɗauki ba daɗi tsakanin ma'aikatar kula da sufurin jiragen sama ta Najeriya da ƙungiyoyin ƙwadago akan wannan batu na jinginar da tashoshin jiragen saman ƙasar guda biyu da aka yi, wato wacce take birnin Abuja ta Nnamdi Azikiwe da kuma ta Malam Aminu Kano da ke birnin Kano, inda ƙungiyoyin ma'aikatan suka nuna 'yar yatsa akan tsari da ma lokacin da aka ba da jinginar. Kaftin Bala Jibrin ƙwararre ne a fannin sufurin jiragen saman Najeriya. Ya ce tun a lokacin akwai shawarar da suka bayar da suke ganin tafi batun jinginar da tashoshin jiragen saman.
Na farko dai, komin kyan abu, ka shekara 8 baka tashin abu sai sauran ka mako ɗaya ko ma kwana 3 kafin ka ajiye aiki, sannan za ka ƙirƙiro wannan abu. Ka san dole akwai lauje cikin naɗi. Sannan lokacin da ake wannan maganganun, mun ba da shawarar cewa wannan abu da za a yi a kes ɗinmu na Najeriya ba zai yi kyau ba. Mun ce a mai da shi kamfani na gwamnati kamar wadda aka yi na Airport Company of South Africa. Na gwamnatin ƙasa ce, amma kamfani ne mai zaman kansa, zai yi aiki don ya sama wa ƙasa riba. Misali, airport da take Kano ita ce airport ta farko a Najeriya gaba ɗaya. Kuma ɗauka a ba wasu wanda ba su ma, wasu ma a cikinsu ba su taɓa zuwa Kano ɗin ba ma.
To sai dai ga tsohon ministan sufurin jiragen sama na Najeriya Hadi Sirika ya bayyana man dalilan su na jinginar da tashoshin jiragen saman na Abuja da Kano.
Mu da muka zo gwamnati ba mu yadda ba sai da kaddarorin al'umma ba haka kawai. Sai muka ce to, maimaki a saida, gwara a ba da jingina a gyara su domin amfanin al'umma, su ɗan kasuwan ya samu nashi, gwamnati ta samu nata. Idan shekarun sun kare, 25, 30 ne, 15 ne, in sun kare za mana da filin jirgin mu, sai kuma sake ba mu wani ko mu ba su, yadda dai abu ya kaya haka za a yi. Saboda wata sabuwar dabara ce.
Da alamun da sauran aiki a gaba, domin majalisar wakilai ita ma ta buƙaci a bincika yadda aka sayar da ƙadarorin gwamnatin Najeriya.